Bilkisu Shema ɗin ma ta taɓa yin magana akan irin wannan abubuwan da suka taɓa faruwa da ita a baya, inda da yawa daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood suka daina saka ta a cikin fim saboda dalilan da suke ganin kamar tana raina fim ko kuma ba ta mutunta lokaci. Inda da yawa suke ganin ai kamar girman kanta ya yi yawa, kamar dai yadda ta faɗa a wancan bidiyon nata na baya.
Ana ta tattaunawa akan matsalar da ta faru har aka canza Bilkisu Shema a cikin shirin So Ne na wannan lokacin. Mutane suna ta bayar da mabambantan kalamai a kai, kuma wasu suna yi wa irin wannan abu gurguwar fahimta. Wato mutane ya kamata su sani cewa canjin jarumi a cikin fim ba wani sabon abu ba ne, ya faru har a masana'antun fina-finai waɗanda suke sun fi Kannywood ci gaba, irin su Bollywood, ya faru a Hollywood, ya faru a Nollywood, sannan kuma a nan gida Kanon Dabo ma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ba wani sabon abu ba ne. Amma dai wannan shi ne wanda ya ja cece-kuce sosai bayan wanda ya faru a fim ɗin Labarina, inda aka canza Nafisa Abdullahi aka sa Fati Washa saboda wasu dalilai na masu shirya fim ɗin na Labarina, sannan kuma aka kashe jarumi Nuhu Abdullahi. Jama'a ya kamata su gane cewa akwai guraren da dole ne ma a yi canji, ko ana so ko ba a so, saboda matsaloli da suke faruwa, ko dai a ɓangaren tattalin arziki, wato na biyan shi jarumi, ko ya ga kamar abin da ake biyan sa ya yi kaɗan, yana neman ƙari. Sannan kuma akwai matsala ta schedule, jarumi yana da wani schedule nasa daban wanda yake ganin ya fi wannan, zai iya neman excuse ya tafi. Sannan kuma su kansu masu shirya fina-finan akwai abubuwan da suke dubawa su canza wani jarumin. Kuma kai a cikin shiri a kwana-kwanan nan ma an canza jaruma Maryam Yahaya a cikin fim ɗin Garwashi, inda aka kawo wata sabuwa. To dai abun nufi shi ne ba wani sabon abu ba ne don an canza jarumi, ana iya canza jarumi saboda tattalin arziki, ana iya shi saboda ko rashin lafiya ko kuma wani abu dai da zai faru. Amma dai kamar yadda shi mai shirya fim ɗin na So Ne ya bayar da labarin abubuwan da suka faru a wannan fim, inda ya bayyana cewa
Iya duk abin da zan yi na duniya wajen ganin na nemi Bilkisu Shema. Bilkisu Shema da ita take kira na kafin a fara wannan lokacin, wancan lokacin baya. Ita ce yanzu zan zo ne kira 30 tana gani na ba za ta ɗauka ba. Ita ce zan je duk inda na san zan ganta a gidansu ko ina ne gidanta ina ne, ban ganta ba. Da kai da abin ya kai wuta wuta ma sai ce ta mini, sai ta kira ta ce ai yanzu ba ma da ita zan magana ba, ta yi sabon manaja, manajan da nake shi. Na ce to ba da a sai ko na je na samu manaja, ya za a yi kaza da kaza, to nawa za a bata? Na ce ai ga yanda nake bata, ba canza ba, dama ina bata kaza ne, ina bata a yanzu ai kaza da kaza, wannan kuɗi ai kaɗan. Na ce a'a. Tun a discussion ɗinmu da ita na gane inda ta dosa, saboda ina zuwa abin da ta fara gaya min cewa shine wasu mutane sun kira ta fim, sun ce za su bata miliyan 2, ta ce ita ba za ta yi wani.
Ita Bilkisu Shema ita ce ta nemi ko kuma ta nuna kamar ta fi ƙarfin fim ɗinsa. A bayanansa abin da yake nunawa kenan, inda ta nemi ma cewa sai ba za ta yi magana da shi ba, sai dai ya koma ya je ya yi magana da shi manajanta, inda kuma shi manajan nata ya gaya masa wasu kuɗaɗe wanda dai ya ga wajensa idan ya biya wannan kuɗi, saboda mai fim ba iya kuɗin jarumi ɗaya yake biya ba, yana biyan kuɗin jarumai, abinci, transport da sauransu. To kawai dai fim ana yin sa ne a matsayin business, in ka ga za ka fita ka yi, in ka ga ba za ka fita ba, haƙura shi ne ya fi. Kuma daga cikin abubuwan da suke sawa ake canza jarumi a fim, ko dai ana cikin ɗaukar fim ɗin ko kuma kafin a fara fim ɗin ma ana canza wani jarumin, bacin an riga an yi casting ɗinsa sai a canza shi da wani. Akwai.
Samun rashin jituwa tsakaninsa da masu shirya fina-finan, kamar dai yanda ya faru a kan wannan fim na Bilkisu Shema. To, magana ta gaskiya, idan za a duba baya, ai Bilkisu Shema ɗin ma ta taɓa yin magana a kan irin wannan abubuwan da suka taɓa faruwa da ita a baya, inda da yawa daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood suka daina saka ta a cikin fim saboda dalilan da suke ganin kamar tana raina fim ko kuma ba ta mutunta lokaci, inda da yawa suke ganin ai kamar girman kanta ya yi yawa, kamar dai yadda ta faɗa a wancan bidiyon nata na baya. Wasu kuma suke ganin kamar ba ta mutunta lokaci, wato idan mutum ya kirawo ta aiki tana ɓata masa lokaci. To, irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke canza ra'ayin producer ko kuma mai shirya fina-finai ya canza wannan jarumi, saboda fim ana yin sa ne domin ci gaba da kuma samun riba. To, a duk lokacin da ka kirawo jarumai suka zo fa, suna ƙarƙashin control ɗinka ne. Duk wani abu da ya kamata na ɗaukar nauyi, kai za ka ɗauki nauyinsu. To, idan kuma mutum ɗaya bai zo ba, waɗannan mutanen fa, zaman da jaruman za su yi maka da kuma kayan aiki da location zai zama kamar asara ne a wajen mai shirya fina-finai. To, irin waɗannan abubuwan su ne suke sanyawa ake canza jarumi a cikin fim.
Akwai kuma wanda wasu jaruman su kuma suna ganin kamar sun fi ƙarfin wannan fim ɗin ne, wanda bacin an riga an fara da su kuma sai su ga kamar wato kariyarsu ko kuma girmansu ya fi ƙarfin wannan fim ɗin, ya fi ƙarfin abin da za su samu a wannan fim ɗin, sai su haƙura da wannan fim ɗin su tafi
neman mafita a rayuwarsu.